Gurguje za mu yi magana akan Globe Soccer Award. Wannan Globe Soccer Award da kuke gani haɗin gwiwa ne na ƙungiyoyin hukumomin ƙwallon ƙafa na ɓangaren Larabawa da kuma UEFA. Mu je zuwa. Dan wasa Vini Jr shine dan wasan da ya ci award ɗin Best Male Player. Wannan award ɗin ana ba da ita ne annually, ba according to season ba, yawa shekara-shekara ne. Kun ga kenan ta 2024, kuma dan wasa Vini Jr ya yi deserving. Kamar yacce na faɗa muku, dan wasa Vini Jr yana cikin alkhairin ƙwallo dumu-dumu. Sai dan wasa Lamine Yamal da aka ba Best Emerging Player, wato dan wasan da ya fi kowanne mai tasowa. Ku duba farin cikin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake bayan da aka ba ɗan wasa Lamine Yamal wannan kyauta. In dai har kana son ƙwallon ƙafa, regardless of yana team ɗinka ko baya team ɗinka, zaka so wannan yaro. Banda ma Cristiano Ronaldo da yake wajen, ku duba 'yar gidan Marcelo a ranar Kirsimeti, rigar ɗan wasa Lamine Yamal ta sa, kuma Marcelo legend ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce. Mu je kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ya kwashe award har ƙwaya biyu, wanda aka bashi Best Middle East Player, wato ɗan wasan da yake shine kowane ɗan wasa a yankin Larabawa, sannan kuma top scorer na history of football. Kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya cancanci wannan award sosai da sosai. Mu je zuwa. Sai ɗan wasa Jude Bellingham wanda aka bashi Best Midfielder da kuma Maradona Award. Ɗan wasa Jude Bellingham shekara ta 2024 ya cancanci wannan award ɗin. Ɗan wasa Jude Bellingham yana cikin best midfielders tun zuwan shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa yanzu, kuma yana cikin, kuma kusan shine ƙashin baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma fa sai dai akwai matsala ɗaya, kamar yadda ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya saba, yau ma ya yi ɓarin zance, inda yake cewa Saudi League ya fi League One, wato league ɗin da Messi ya buga shekara 2 da suka wuce, wato France League. Ya ce kawai PSG ce a can, the rest of the club are finished, sauran club ɗin they are finished, ba abin da suka iya. Ya ce shi gwada yin gudu a cikin 38, 39 ko kuma 40 degree. Wannan shi ne saƙon da ya ba Ligue 1. Ban san me yasa ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ko don Messi ya yi season biyu a Ligue 1, yake cewa Saudi League ya fi Ligue 1 ba, kuma yake ta kawo wannan abin nan, yake ta kawo wannan misale misalan. Fi sabilillah, ɗan wasa Cristiano Ronaldo, har kana cewa players ɗin su je su gudu a cikin tsananin ranar nan, wato 38 ta zuwa 40 degree Celsius. Kada ka manta fa yawanci career ka kai ma a Europe kai ta, sai da career ta zo ƙarshe kuma aka tafi neman kuɗi sannan ka tafi Saudi. Bai kamata a ce ɗan wasa kamar Cristiano Ronaldo a riƙa jin shi da wannan kalaman ba, wanda shine mutumin da aka fi bi a duniyan nan. Wannan unprofessional conduct ce a gani na. Bai kamata a ce Ronaldo ya riƙa irin wannan kalamai ba. Sannan ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ƙara da cewa ya kamata a ce ɗan wasa Vini Jr ya ci Ballon d'Or. Wannan abu kwata-kwata bai yi ba, kuma wannan abun babu adalci a cikinsa. Ku duba fuskar ɗan wasa Neymar Junior da ta ɗan wasa Vini da kuma Bellingham, musamman ɗan wasa Bellingham. Shi ɗan wasa Vini Jr ma bidiyo yake ɗauka a yayin da Ronaldo yake wannan furici na ya kamata a ba ɗan wasa Vini Jr Ballon d'Or. Abin da ba mu gane ba, ni har yanzu ba wanda ya sai canja mu ra'ayi. Dan wasan da nake gani ya cancanta a bashi Ballon d'Or ba Rodri bane, ba Vini bane, dan wasa Bellingham ne. Har gobe ra'ayina akan Bellingham ne kenan. Sannan abu na biyu, babu wata award da ake yin cuta tunda zaɓe ake. Zaɓe ake, masu zaɓe za su zo su dangwala. Kaga kuwa ba wata award da zaka ce ana cuta. Bai kamata a ce 'yan wasan da suka yi ritaya ko lokacin ritayar su ya zo su riƙa zuga 'yan wasan da suke kan ganiyar su a Europe ba. Wannan za ta iya kawo musu matsala, za ta iya kawo musu tangarɗa a wannan ɗinsu, a career su. Kuma ya kamata a ce duk wani ɗan wasa ya focusing, ya mai da hankali akan team achievement, ba individual achievement irin su Ballon d'Or ko wani abu ba. Ka zama ɗan ball ɗin team, in ta zo ka ci to, in baka ci ba to, amma ka zama ɗan ball ɗin team shine zaka sama wa kanka ma. Sannan akwai sauran kyaututtuka da aka bayarwa, player career award, kyaututtuka ne ga surututu. Magana ta gaskiya a rai shine wannan Dubai Award ɗin da kuke gani ba wata award ce mai muhimmanci ba. Magana ta gaskiya, ba za ka haɗa su da irin su Ballon d'Or ba, su FIFA The Best da sauransu. Award ce ita ma, amma ba wata award ba ce wacce za ka ce tana da muhimmanci yacce kamata. Amma ku me kuke tunani? Ma haɗa comment section. Allah ya samu dace.